Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Magajin Gari a jihar Kaduna ta yanke wa wani mutum mai suna Yusuf Usman hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 6 bayan an kama shi da laifin satar takalman mutane a masallaci. Kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Talata 17 ga watan Yunin 2025 bayan Usman ya amsa cewa ya shiga masallacin ba tare da izini ba kuma ya saci takalma. A yayin zaman kotun, jami'in ɗan sanda ASP Luka Sadau ya bayyana wa kotu cewa tun da fari wasu daga cikin kwamitin masallacin ne suka kama Usman a ranar 13 ga watan Yuni, sannan suka kai shi ofishin 'yan sanda na yankin Magajin Gari a jihar, inda suka ce bayan sallar Juma'a wanda ake zargin ya sace takalman da kuɗinsu ya kai naira 100,000. Bayan karanta masa ƙunshin tuhuma ne, Usman ya kuma amsa cewa yana yawan zuwa masallaci a ranakun Juma'a domin satar takalma, sannan ya sayar da su a kasuwannin Manda Market da Marabar Rido. Satar takalma a masallaci dai wani abu ne da ya zama ruwan dare, domin kuwa ko ina ka je akwai masu irin wannan ɗabi'a ta sata takalma a ɗakin Allah. Wannan dalilin ne ya sa Kakaki 24 ta zagaya cikin al'umma don jin koya suke fama da masu irin wannan ɗabi'a a yankunansu da kuma irin matakan da suke ɗauka akan masu irin wannan mummunar ɗabi'a.
Ya taɓa faruwa da ni a masallacin Juma'a bin Abi Talib na Gyargyadi. Ranar da na sa takalmin ranar Juma'a, ranar aka fara ɗauke min takalmin, abin ya min takaici. Duk wayannan masu wannan ɗabi'un gaskiya bai kamata a ce ka je ɗakin Allah ba, ba inda za ka je ka yi sata sai ɗakin Allah, inda mutane suke ibada suke ajiye takalman suka ebe musu. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
Takalmi na sabo ne, ina ga sawa ta farko kenan. Na je masallaci da shi, ba zan manta ba, sallar la'asar. Ina fitowa na ga babu takalman nan. Tabbatar na koma gida. Ɗabi'ar abin da yake wahalar da mu, suna da wahalar ganewa ne. Ai an tada sallah, an zo tsakiyar sallah, sai an zo kamar raka'a ta biyu an yi zaman tafiya, za a tashi a kawo ta uku ɗin nan.
A ƙarshe alƙalin kotun Malam Kabir Muhammad ya ba wa Usman zaɓin biyan tara ta naira 500,000, kazalika kuma ya umarce shi da ya biya naira 150,000 ga kwamitin masallaci a matsayin diyya. Alƙalin ya ƙara da cewa idan har mai laifin ya gaza biyan wannan diyya, zai ƙara shekara guda a gidan yari.